Yana kun tsaya kuma?
Ina zuwa. Wace ce wannan? Kuma wannan irin cin fuska ne?
Ba komai bane Shahid. Abokiyar wasa ta ce.
Kuma dai menene bai kamata a ce a gaban mu da ta gaura maka mari ba. Yawa ne.
Shine. Yawwa. Buɗe mu ga me yana ciki.
Wannan sirri ne.
Sirri.
Idan ta wari za mu ji.
Gidan liman nan ne gidan liman, da gani ba tambaya nan ne gidan liman.
Allah ya gafarta mushi.
Amin.
Allah sa ya huta.
Ka san ka'ida. Kamata ya ce kafin ka a kai gawa a raba gado.
Kuma ina aka ce ma haka? A raba gado kafin kai gawa. Gadon naka ne?
Kai da Allah saurara da Allah. Malam Hudu, shan wai shinkafa ya kamata a sani ho shinkafa za su kawo ko taliya.
Yawwa.
Kai ma kana ne daga cikin wanda za su ci hakin marayu ko?
To wai ni ban ji ana magana a kawo ƙulu wallahu kafa uku ba, sai dai wannan ya ce a kawo shinkafa, wannan ya ce me za a kawo.
Ya iya ne?
In ma akwai wanda zai yi maganan nan ƙul huwallahu ni ne zan yi. To don haka kada ya shige mun fa.
Ai bai iya ba.
Lahiya lau, lahiya lau. Sannan ku Allah shi albarka kun ji.
Ko wani zai ce a kawo ƙul huwallahu ni ne kasan zan kawo ko? Allah wallahi in ban tuɓe mun bugu ba shege ne.
A ai haƙuri ranka.
Allah wallahi.
Ai ba sai an yi haka ba.
Ha kaga jahilci ko?
Ba sai ba sai an yi haka ba.
Allah wallahi sai
A barkan.
Yawa yawa barka barka ne.
Allah
Ba sai an yi haka ba.
Bari in gaya ma gaskiya Malam Hudu. Na rantse da Allah in dai haka zaka ja sallar ga wannan. Ba zan tsaya a gurin nan ba.
To kai me in baka bi ni sallah Aikin banza.
Ai mana.
Taho taho a'a saurara.
Kai ya haƙuri.
Jama'a suna kallon ku. In kun kai faɗa ai abin bai ba.
Kai da ka bar shi ya tafi. Ai na lura ma kai dan bakin ciki na ne.
Ku bi shi kai ku huta.
Kuma wallahi mun yanke mun yanke alaka da kai dan uwanka.
Ku bi shi kai ku Ku bi shi.
Ai da ka tsaya ko ba dan komi ba in an kawo abinci ka ɗiba ka ci.
Kai ake ta magana abinci ana samu.
Allah gafarta malam, mutane fa sun kan kama arwalla ɗaya suka yi ni jiran na kai ka ban dai in samu tabarakin butar ga.
Wai alwala kake jira in yi?
Eh.
Yau yaushe?
Yau Alhamis.
To tun sallan da na ja ku ranar Juma'a. Yau kwana 6 kenan. To tana nan a jikina.
Allah ya taimaki liman.
Eh.
Allah ya taimaki liman.
Allah ya ƙara tsarki.
Gaskiya ne. Allah ya ƙara.
Na gode. Ai na gaya maka ni alwala fa ni fa in na ga ma alwala a shekara sai in yi ta so 4.
Gaskiya ne wannan.
Wallahi saboda amahi imani.
Kuma kai da baka yi tusa ba ta kare ba.
A'a. Ai ni barin san da kai ni mu kashin mu kasan mu ba mu cika yi ba, ba mu cika yi ba saboda lazimi.
Eh, bai sani ba.
Istighfari.
Bai sani ba ne.
Hailala. Sai dai kawai in kuskure baki.
To yanzu ni dai ina samun tabarraki ko?
Maganar farko ita ce maganar ƙarshe. Wanda ke da azanci shi yake kyawun.
Shi kenan kawai. Wallahi kai.
Eh?
Ko fito mana da gawan na musalaci.
Allah.
Allah.
To ai ni ma bari kawai in yi taimama. Ai ana yi ko?
Su ko tsoron gawa ba sa ji.
Ba sa ji. Ai iska na yanzu.
Sun ganni na wurin ne.
Yaran zamani. Ka san suna ganin irin ku kuma hankalin su kwanta ya kai.
Me haɗi na da ita? Me dalilin da ya sa ta yi min wannan wulaƙanci a cikin abokaina? Tabbas ina buƙatar amsoshin tambayoyina. Namba. Sannan kuma in tabbatar da na kira. Wannan wani irin umarni ne? Zan kira ɗin domin in tabbatar da amsoshin tambayoyina.
Gidan liman nan ne gidan liman, da gani ba tambaya nan ne gidan liman. Da akwai takwakiya a gidan liman ba tantama, ba a raina batun liman, ba a ja da batun liman. Gidan liman nan ne gidan liman.
Ko dai gaskiyan Afra ne hanyar da na ɗauko ba mai ɓullewa ba ne. Ni bismillah.
Gidan liman, gidan liman, Gidan liman.
Lamba ba suna.
Hello. Wace ce ke?
Ya za ka kira ni ka dinga tambaya ni wace ce? Kai zan tambaya dai, kai wane ne?
Ɗazu kin zo kin same ni a cikin abokaina. Kin mare ni. Sannan kika jefa min takarda mai ɗauke da nambar waya. Sannan kuma kika ce in tabbata na kira.
A shirye ka san mai magana. Amma baka ji zuciyarka tana bugawa ba?
Me zai sa zuciyata ta buga?
Ya kamata ka ji bugun zuciya.
Ba ƙaramin abu ke sa zuciyata ta buga ba. Duk abin da kika sa, duk abin da kika ga ya sa zuciyata ta buga, to ki tabbatar da cewa wannan abin babban abu ne. Ni dai kawai ina buƙatar na san ke wace ce.
Za ka sani amma ba yanzu ba.
Sai yaushe?
Sai ran da ka fara jin bugawar zuciya da faɗuwar gaba duk sanda ka tunawa da ni.
Gidan liman, gidan liman, gidan liman.
Basma! Ina ta sallama baki amsa ba, ga wayarki ma ana ta kira.
Kuma ba suna, ban san me kira ba.
To ta ya za ki san me kira ba? Sai kin ɗauka kin kara za ki ji me kira.
Kuma kin san yanzu mutane yanzu ba abin yadda ba ne.
To gashi nan ƙara kira, sai ki kashe ta, ni ba zan iya ba. Sai shirman ki an ce ki ɗauka kin ci a.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Anya wannan ba aljana bace kuwa? Subhanallah. Wa zai fitar da ni a cikin wannan rudani?
Yawwa. Kowa ya shirya ko?
Eh.
Kowa dai ya shirya.
Awo.
Nan ɓangaren kuma kun shirya?
Eh.
To da Allah masu waya su kashe waya. Masu kuma tana a cire batir. Yawwa, kun shirya ko mu fara ko? To, za mu fara. Ko natsu. Ko natsu, kun ji ko?
Eh.
Da Allah ta da mana iqama.
Ai sallar gawa ta malam, sallar gawa ta malam, sallar gawa ta.
Ina tuna. Wallahi na tuna.
Ku yi haƙuri ko san akwai mantuwa.
Ya haƙuri.
Abin da yawa, abin da yawa.
To, shirya mun fara. Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu Subhanallah.
Subhanallahi. Eh, subhanallahi dai ka san ba a magana ga sallah.
Allahu akbar.
Allahu
Allahu akbar.
Kai, subhanallah, la ilaha illallah. Dala kai malam. Wallahi haka kike ko?
Wallahi gabaki dai a rikice nake wallahi.
Ana ka san ba a ruku ga sallar gawa fa.
Wallahi duk na rikice. Na rantse da Allah.
Kun san aboki ne na akwai
Ka san Alhaji Amini na ne. Amini na ne na kusa.
Wallahi haka.
Wallahi mutuwar Alhaji ya yi ta ya rikice.
To yadda za a yi malam. Hankuri za kai wani hija sallar da.
Ga baba, ga baba, ga baba.
Da raina. Wallahi da raina ba dan iskan da sai jam Alhaji sallah.
To ba da tawa Allah, tawa annabi ya da mutumin sallah mai kyau da Allah.
Kware ko wallahi na rikice ni zan nutsu.
A baba kuma.
Ya hankuri.
Na nutsu.
Ya hankuri.
Koma koma sahunka.
Ya hankuri ne.
Sallah na mamaye a zuciya.
Allah.
A roke shi kawai.
Kawai to ku ɗaukai ku ɗaukai.
Gidan liman, gidan liman.
Wai Salman har yanzu shiru daga bare ya je dawo. Allah sa di lafiya.
Kai manta, kai ka manta da abin da faru ne? Ka san fa ya sha mari ba. Wallahi kawai na gani ya je rage ta ne.
Amma fa ni har yanzu ina abun nan na daure mun kai. Wannan wani irin wasa ne haka?
Kai, Wannan abun kana ji kana gani, ka san cewa wannan ba wasa ba ne. Ka san abu irin haka idan ya faru sai ka ji abin da ake ce ma me tabarman kunya, sai ka ga ana ita da bori ko? To ko irin haka ne ba.
Allah ya kiyaye na gaba. Amma sai nake jin takaici da ban zabga mata mari ba.
A kai asuwa. Kai kana ji? Ba a shiga tsakanin mutane irin haka fa. Wallahi baka ba banza zaka kwashi kunya wallahi.
Kuma fa haka ne.
Kai.
Wai na daren nan wai kaka wai.
Wannan mutanen fa. Allah na ruwa cewa akwai rainin wayo al'amarin su.
Gaskiya.
Kai. Matsalar ma da aka samu wannan taliyar da aka kawo. Yayi yaji.
Wallahi kuma ya ji kihi dan ni da ya makale min nan wallahi na azama wucewa zan yi. In bi ga wannan.
Wannan kai da ka soka. Kai wuta ce aka fara zuro maka. Na rantse da Allah. Saboda kana ɗaya daga cikin macuta masu cin haƙƙin marayu. Na ci gaba da maganar mana. Saboda muna fin. Yawa na Alhaji, da Allah ka dafa komai. A bar shi haka. Kowa ya watse. Ka ji ko? Ka dafa komai.
Kyale shi dan Alhaji mahaukaci na.
Ni ne mahaukaci.
Kai mu kai dan bakin ciki ne, kai ki dahu ne. Allah kai. Abinda kai Allah sai na yake ka.
Taimakon da aka
akwai ruwa. Na ko da shi kawai na alwala.
Ce mai nayi.
Ko shi za a sha.
Ce mai nayi a daho shayi.
A daho shayi. Eh. Allah wallahi.
Ana cikin zuwa sai ce Allah ya Alhaji, Allah ya Alhaji. Ƙaran madara.
Ko ƙaran milo.
Ƙaran bombita.
Ƙaran suga.
Za a sha madara wuta kenan.
Wallahi muna morewa.
Allah wallahi.
Allah maimaita mana.
Haka aka yi jahili.
Ku ci gaba.
Alaikum
salam. Sai kun shiga wuta.
Walli man na an ce
yau a da kai. Dan Sokoto.
Je ka gan shi.
Dan daga ni. Yau. Ya Allah.
Yawa.
Yawa.
Ma da haramun ka siye ta.
Ya haƙuri, ashe fa ni malami ne.
Na ga sai da kilki kake.
Ban haƙuri.
Na fara mana. Rike mai.
Yawa.
Nan iska.
Anya, anya wai Malam Hudu ko anya yana shiga aljanna.
Tare za ku shiga wuta. Saboda kai a ƙasan wutan ma gidan rodi za a maka. Ka fada ciki. Saboda kai munafiki ne na ƙarshe. Wato idan baya nan sai kai maganarsa. Idan kuma yana nan sai ka bi bayan shi.
Ni kaka ga laihi na wallahi tumbi na nika yaki.
Yaƙi shi da musulunci. To na rantse da Allah idan baka yi wasa ba za ka ci durin waƙa.
Kai jahili.
Na gaya ma gaskiya.
Malam, ai kai an malamin ƙwarai habu ko ne. Ka ƙyale hihi ta dambarwa ta yi. In ya tai lahira ya sha kashi.
Ku je lahira dai.
Allah.
Muna saman aljanna kuna ƙasa.
To kai Yanzu kai in tambaye ka.
kana watso ma ruwa.
Kai da kaka faɗan haka yanzu kai aikin mi kai na shiga aljanna?
Aiki ɗaya ma sai kai na aljanna. Kin cin abincin nan da na yi.
Kuma kayi makanka don wallahi kaga dai ta ji kihi ga kwai.
Kifin wuta kwan wuta ba?
Wa. Mala ya riga ya haɗi mana cewa yana da gado cikin abin ga ko mun ci kuma hakkin malam na man ka ci ba na kowa ba.
Hakkin malam ko hakkin marayu?
Hakkin marayu? Kai ga wace aya ka karanto ka ga malam bai da hakki ciki?
Za a gure ni kenan ko?
Eh.
Za a gure.
En.
Wayancan kana ganin ba magana. Eh? Sai in ga kamar suna magana suna kallo nan ne. Ka san alaƙan da ke tsakanina da mahaifinka. Yawwa. Don haka mahaifinka babban amini na ne. Yanda ya kokarta ya dage akan sai an bani limanci a garin nan.
Haka ne malam.
Ka san ba zan taɓa mantawa da albin alkhairin da ya mun ba.
Tabbas.
Allah ya kan babanka. To don haka ba zan ga za a cuce ka in zira ido in shiru ina kallo ba.
Malam ba fahimci ka ba.
Ɗazun ne. Ka san mu malamai wani sa'in mukan gane wa ansa abubuwa. To ina zaune sai na lura da ƴan uwanka suna wani magana haka. Sai na karanta sai na ga so suke wai su ɗebo an su dukiya na babanku su ɓoye.
Malam ƴan uwana wallahi ba zai yiwu ba.
Aka yi hankali ko ƴan munafukan za su yi. Kana zuwa in an gama zaman makokin yau ka tada rigima, ka tada ban, ka tada hargitsi, ka ce wallahi sai an raba dukiyar nan.
Ka ji ko?
Ai malam, abin da za a kenan yau zan tada rigima a gidan nan. Ba wanda zai yi bacci sai an kawo dukin a gaban ka kare.
A gabana a kawo su a kime su.
Haka za a yi, malam.
Da kyau, yaron kirki.
Yawwa malam.
Allah ji kan babanka.
Amin, amin.
Ai halin ka halin babanka.
Ko malam?
Eh.
Kenan malam.
Sannan kuma in an raba gadon ko?
Eh malam.
Ka cire wani abu a maka addu'a saboda za su dinga bibiyan ka da asiri.
Malam, ko in fara baka yanzu ne?
A'a, ka bari wa'annan dukiyar da a kawo su gabana.
To shikenan malam.
Kai shiru, kai kaman ba mu faɗi komai ba.
To malam.
Ka je.
Shikenan malam.
Gidan liman nan ne gidan liman, gidan liman.
Ai wato ina gaya miki. Kuɗin nan na zuwa rushe gidan nan za a yi a mai da shi gidan sama. Wallahi gidan sama za a mai da shi.
Malam, yau wasu kuɗi na shigo maka haka masu yawa, tun jiya kake ta nanatawa har zuwa yau fa.
Ba ki gane ba. Amma na tabbata idan kuɗin sun zo a lokacin za ki gane.
Allah sa kuɗin ba na haram ba ne.
Ke? Lalle ko kwanan nan balla yarinyar nan. Ke? Ni ke gama haka? Ke ba ki ji maganar da take gaya min ba?
Ha ba malam, wani irin ballawa wannan yarinyar kace zaka balla ta kuma daga magana addu'a fa tai maka sai ka ce amin.
Wannan yarinyar, anya ko yarinyar nan ba ƴar ruwa ba ne?
Ni wallahi ban haifi ƴar ruwa ba. Yarinya ta mutum ce.
Ya za ki ce ba ta haifi ƴar ruwa ba? Waye bai san ki ba, waye bai san dangin kuwa? Kaf dangin ku ƴar ruwa ne, baban ki ɗan ruwa ne. Kakanki ina jin ya kai shekara, sanda ya shekara 70 a ruwa sannan ya fito.
Wannan ba tarihin gidanmu ba ne, sai dai in tarihin gidanku ne, amma ba na gidanmu ba ne malam.
To wallahi bari san da ke na gaji. Aure zan ƙara.
Allah sanya alkhairi.
Ko ma baki addu'a ba, mu ne fa masu yin addu'an nan ta karɓu. To ko ma baki addu'a ba zan makaina. Yawwa, ki sani kawai, ki san da sani. Dama ina neman abin da yake mun, wallahi in ƙara aure. Bari in yi nisa, bari in gani. Ina dawo.
Allah ya tsare. In dai aure ne a je a yi ta yi. A yi magani.
Ba a raina batun liman, ba a ja da batun liman. Gidan liman nan ne gidan liman, gidan liman, gidan liman, gidan liman.
Na yi imani a sannu a sannu soyayya ta za ta ratsa cikin zuciyarka har sai ran da ka furta kana so na.
Gidan liman nan ne gidan liman, gidan liman, gidan liman, gidan liman.
Wanda Allah ɗan biyo mini duki.
Alfahari. Kan ba kai nake nema.
Yawwa.
Wani da Allah ya sa da yanka da wannan ɗin kan.
Bari ɗaya to an galgale.
Me na ji kana ce in tawo maka da dutse.
Eh?
Ai in dai baka yi tusa ba.
Eh, da dai na ta gida tuto zan yanzu.
To alwalan ka na nan.
A.
Yau waɗansu Sokoto.
Eh.
Wallahi cigiya nake yi.
Kuɗin ka sun ka haɗa wurin ga.
A'a. Bazawara nake nema.
Bami?
Bazawara aure nake son ƙara.
To Allah mallan, do Allah bar wagga magana. Yoshi kai da dattijantaka ka wagga magana. Kai gidanka ga shi lahiya lau, abubuwa na ta ya lahiya lau. Ka ban mu mu ƴan matasa mu ce mu yi aure, amma kai ai ka kwan biyu.
A wallahi na gaji da ciyarwa ne. Shi yasa nake son a neman mun bazawara wacce take aikin gwamnati ko kuma wacce take aikin banki. Kaga sai ta dinga ci da ni.
Okay. Ina ganin duk yadda za a yi duk garin ga babu wadda ta dace da kai illa Talatu mai tuwo.
Eh, kuma fa haka ne.
Kaga ka ɗibi tuwo ka ɗibi masa.
Wallahi ga baki ɗaya na manta da ita.
Na rantse da Allah ƴan mallan.
To ka san dai Hausawa sun ce ƙarfe da zafi zafin shi ake duka.
Wallahi wallahi.
To yanzu haka kai tsaye shagon ta zan je.
Eh, ka tayi ɗai. Binan ta yi ma sauƙi.
Nan.
Eh.
Sai na dawo.
Au in mahaukaci hake ai ita Talatu mai tuwo ta hika hauka don ko walla son kuɗi ta hika. Ita da ta bushe hitullunta.
Maganar farko ita ce maganar ƙarshe. Wanda ke da azanci shi yake kyawun zance.
Kai, ita ce fa. Faɗuwar gaba, bugun zuciya. Amma me zai sa gaba na dinga faɗuwa? Me ke shirin faruwa da ni?
Babu shakka ga mola. Tabbas wannan aljana ce. Amma me yasa take bibiya na? Me ne mata? Me take nema a wajena?
Kai! Ina da zama buta. Ha! Yarinya! Bara dai in ga wannan abu.
Manzon Allah cewa ya ni ban taba ganin abu mai rauni amma da yake tafiyar da hankalin mai hankali a cikin ku mai matsayi irin mace ba. Karamar mace bata kai ta kabo, wallahi sai ta gigita mutum babba.
Kwarai da gaske, wallahi gaskiya ne malam. Allah wallahi ni kaina ina azabtuwa a wajen wannan yarinyar. Bala'inta na masifan ta ya fito da ni. Yarinya inda a ce a yaƙin duniya ne, wallahi in na zabga mata gwari sai a iya samun matsala.
Malam Hudu.
Na'am.
Lafiya na yanka ƙofa gida sai bambami kike ta yi?
Wallahi yarinya ne karama.
Ikon Allah. Me ya faru?
Tun da aka auren min da ita yarinya nan take zalunta na.
Eh to gaskiya ni kana kwana biyu na ga da alama kana cikin damuwa. Saboda ni na san cewa rumfata ta shayi normally magidanta ƙarfe 8 ƙarfe 9 kowa da kowa ke shiga gida. Amma kai ko jiya in ban manta ba sai ƙarfe 12 ka shiga cikin gida.
Wai da ma abu ne nake nufi. Idan na kai 12 a waje, ka gane? Lokacin daidai ta yi bacci sai in yi lamo in je in yi kwanciya na. Asuban fari sai in fito.
A to gaskiya in dai haka ne na gane matsalanka. Kuma na san maganin matsalanka. Kaga wannan?
Eh.
MSK booster kenan.
Eh.
Maganin maza mafi inganci.
To.
Zan baka shi. Zaka sha a Lipton guda biyu ake buƙata ka saka shi a ciki.
To.
Duk wata damuwa da wata hayaniya da ke tsakaninka da matarka in Allah ya da ta zo ƙarshe.
Kace MSK?
Eh, MSK booster.
Eh. Shi wannan ina buƙatar shi ya zan yi?
Yawwa. In kana buƙatar shi akwai ɗan Najeriya naira 5,000 ake sayar da shi. Akwai ɗan America kuma $10 ake sayar da shi.
$10 a kuɗin America.
$10 ake sayar da shi. Sosai.
To masha Allah. Kuma kace ka bani.
Na baka shi kyauta.
MSK booster.
Eh, MSK booster maganin maza mafi inganci.
To ita gwamnati ta yarda da wannan?
NAFDAC sun riga sun yi approving magani.
To masha Allah.
Duk wata rigiman ku ta kare ka da iyalinka.
Na gode. Wannan kuma wace ce?
Wannan da kake gani mata ta kenan.
Matarka.
Sabon aure kenan.
Baby, zo mu ci.
Baby, baby.
Wa baby. To Malam Hudu sai an jima.
Ba matsala. Ni ma bara in je in yaki. Ka ji ko? Allah ke suna yaƙi.
Yi amfani da MSK Booster mai alamar doki, sinadarin ƙarfin maza mafi inganci, wanda kamfani ya sarrafa shi daga ganye da tsaro don inganta rayuwar aure. Idan kana amfani da MSK Booster, zai raba ka da amfani da ƙwayoyin zamani a kowace rana. Hukumar tantance magani da abinci NAFDAC ta ba shi lambar shaida. Kamfanin yana aikawa mai saye guda ko sari a ko ina yake a duniya akan farashin dalar Amurka 10, a farashin Najeriya naira 5,000 kacal. Don neman ƙarin bayani, ziyarce mu a adireshin mu na yanar gizo www.mskbooster.com.ng. Za ka samu cikakken bayani cikin Turanci ko Hausa har da ma Larabci, ko a tuntuɓe mu a wannan lambar waya 08033994067. Isar da wannan sako zuwa ga abokai. MSK Booster mai alamar doki, idan ba MSK Booster mai alamar doki bane, ba daidai suke ba.
Salamu alaikum. Malam Hudu.
Na'am.
Wai lafiya kwana biyu bana ganin ka? Ka san dama tare da kai muke tashi gurin shayin nawa.
MSK Booster.
Eh.
Tabbas na yarda cewa MSK Booster shine maganin maza mafi inganci.
Kwarai mako da gaske wallahi.
Ina ba ma kowane magidanci shawara da ya nemi MSK Booster. Shine kadai abin da zai iya sa ka zaman lafiya kai da iyalinka.
Kwarai mako da gaske. Sai mako Malam Hudu.
Eh?
Baby, ina jiran ka.
To ga nan zuwa sai wata rana.
MSK Booster.
MSK Booster.
MSK Booster maganin maza mafi inganci.
So ajali.
Daga yau muna tabbatar da zaman lafiya a cikin wannan ƙauyen namu. Ba ma son wani tashin hankali.
So ajali ba sauƙi in ya ritsa ka loko cikin ɗaki.
To kar ki sake in ƙara ganin ki da wannan yaron.
Hakom na tabbata takobin da ka sa ba zai taɓa fita daga zan ba.
Na san burin kaza takalminta, to an zo gaɓar gurin.
Takalminta zai bar kafar ta zomo.
Duk kwaɗayin ƙuda, ƙaryar shi ya ɗau mushen giwa.
Zan bi ki kamar yadda kare yake bin mai shi.
Tabbas na ga alamar hankalinka baya tattare da kai, ko kuma in ce baya jikinka. Domin idan ba haka ba, ta yaya kake tunanin za ka yi wa dutse magana har ya baka amsa?
A garin nan wai akwai ma wanda yake son ɗan Tanko?
Wanda kuke gani a banza kuke ganin shi a ɗan iska. To shi ma dole yana da wanda suke son shi.
Ba riba, sai dai asara.
Babu abun burgewa ga wanda ke maimaita kirari bayan kirari.
Ai abin da ina ido ɗaya ya hanka, in mai iya biya hanke sa ya sha babban.
To nan mu gidan malamai ne.
Kai Salim, ina wannan wautaccen ɗin neman yake?
Ya tafi koyo sallama.
Kai ka manta cewa a gaban sarki ɗan Tanko kake?
Ban da lokacin da zan iya baku lokaci.
Kamal, ina jin faduwar gaba don Allah kamar wani abu zai faru.
Tabbas wani abu zai faru yanzu yanzu nan.
Ina so ka sani, tuni ma'abota kimiyya sun riga sun tantance tsakanin ruwan da yake zuba daga.
Kai da wannan mummunan kaddara. Tabbas maganar ɗan Tanko da yake cewa so zai iya zama ajalin mutum. Don Allah ina roƙon ki. Ina so ki ɓoye wannan sirri kamar yadda ƙasa take ɓoye gawa Aisha. Kar ki sake ki faɗa a gida Aisha. Taimake ni.
Ra'ayul ain a ga ƴarka Aisha da wancan wautaccen Kamal yana tirsasa ta ya mata fyaɗe.
Ya mata?
Ƙwarai kuwa.
Allah ku taimaka. Ku bari kowa, ku bari kowa ya ji a wannan ƙauyen.
So ajali.
Shahararren kamfanin nan mai suna Kacalla Investment, zakaran gwaji ga gargasa, wanda suka kawo muku fitattun fina-finai kamar su Hawayen Zuci, Tafkin Ƙauna da kuma Sirrin Kyau. Mun sake shirya tsaf domin kawo muku wani ƙayataccen fim mai cike da rikita-rikita da tinja-tinja gami da dukuna-dukuna mai suna
Saƙon Zuciyata.
Kowa da kiwon da ya karɓe shi, makocin mai akuya ya sai kura. Ta zaɓi rayuwar rakashewa.
Na hiki iskanci, tsohon ɗan iska ne ni ma.
Kai kana gana ka kai shege.
Ke hajiya, za ki ban haƙina ko he ne maki rashin kunyar da ta taka taki?
To, baran tuɓe sai mu da kun gani da kai.
A tsaya.
Da gina ki haka.
Haba baba. Yanzu ma in mutum ma zai fita sai an tambaye ma inda ya je?
Au!
Mama, an mun sata fa a gidan nan.
Sata kuma? Me aka satan miki?
Wannan ɗabi'un da kika ɗauka a matsayin ki na 'yar kabilar Hausa kuma musulma bai kamata da ke.
Ke dalla dakata. Munafukar banza, munafukar obi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai Zainab, duk faɗan da ake miki, duk maganar da ake muku, Zainab ba kya jin magana? An yi aiki fito da mijin aure kinki, amma kin san kin alƙawari da wani a waje Zainab. Ki ji tsoron Allah fa.
Ya ta mama, abin da ya fi kawai maraka ta da addu'a.
Abba? Mun bura uban nan, wallahi akwai bura uba a gidan nan. Ka zo ka same ni da iyayena?
Wannan ɗan ƙauyen har zaki zauna kina zuban mai da hawaye? Yaushe yaushe ya zo?
Ki har yanzu baki hankali ba.
Ka duba, wallahi Abba na yi hankali.
Ina za ku je na ga?
Ba wanda ku ta gararin mu ne.
To ai ni ƙarshe ma ni ne gararin ma gaba ɗaya garin.
Wai ina ruwanka da rayuwa na? Me na shishige mu rayuwa?
Idan baki san darajar iyaye ba, to ni na sani. Mahaifiyarki tana buƙatar ganin tana kwance rai hannun Allah ba ta da lafiya.
Baba, Umma barci take yi?
Inda kike so. Muna ta miki faɗa. Ki zama mutum, ki zama mutum ya ƙwarai. Kin fi ƙarfin ki magana iyayenki. Nan da minti kaɗan liman zai za a kai ta gidanta.
Mashiryin shirin Sani Mai Tashi, ɗaukan nauyi Alam Hudu Mazaje, ba da umarni daraktan daraktoci Abubakar Honta. Za mu kawo muku wannan ƙayataccen shiri a tashar mu ta YouTube mai suna Arewa Mai Tashi TV.